جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara haɗuwarmu da wannan fusaku masu alkhairi a wannan gari mai ɗimbin tarihi na cibiya ta daular Usmaniya, jihar Sokoto. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sanya albarka a wannan gari.
Amin.
Fitintunu da suka ratso wasu sassa na wannan jiha mai tarin albarka da ma ragowar jihohinmu da muke fama da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya kwararo mana aminci ya kuma dawwama mana da shi. Wannan ƙasa tamu, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sanya zaman lafiya ya dawwama mana da wannan zaman lafiya. Lokaci ya tsala, kuma tare da wannan majalisi namu akwai manya-manyan malamanmu, manya-manyan shugabanninmu matakin ƙasa. Da aka ɗan tsokaci ne zan yi musamman game da irin halin da muka tsinci kanmu a wannan yanayi, a wannan yanki da kuma wani yanki na wannan jiha. Mun samu kanmu cikin jarabawa, wanda wannan jarabawa na nesa da na kusa, yaro da babba, kowa ya riga ya san irin halin da aka shiga a waɗannan yankuna namu. Kowa ya riga ya san irin zulumi da shashin da tashin hankali da al'umma ta shiga saboda rashin zaman lafiya da ake fama da shi. To ni abin da zan ja hankalinmu a kan shi abu ne sananne kawai, dama shi wa'azi ana yin sa ne saboda mu tunatar da kawunanmu. Mu sani cewar jarabawa a rayuwa sunna ce ta Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki yana da hikimominsa masu ɗimbin yawa da yake jarrabar bayi domin ya tabbatar da cewar shin da gaske su ɗin nan bayi ne na Allah maɗaukakin sarki, sun yi imani da wannan cewar su idan aka jarrabe su miya wani irin yanayi za su samu kansu a ciki. Shin za mu yadda mu tabbatar da cewar mu musulmi ne, bayi ne na Allah maɗaukakin sarki, mu koma gare shi, mu nemi ya yaye mana wannan musiba da tashin hankali da balahara da muka samu kanmu a ciki?
Ko kuwa za mu tsaya ne muna ta kama kama, muna ta surutai wanda ba za su amfane mu ba? Allah yana gaya mana cewa Qur'ani yana faɗa, alif lam mim, ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يقولوا
Ay yutraku. Hasiban nasu ay
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
ولقد
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah madaukakin sarki yake faɗa, yake cewa alif lam mim, ahasiban nasu ay yutraku. Shin mutane suna tsammani ne za mu ƙyale su, wanda suka yi shelar cewar sun yi imani da Allah, shi kaɗai za su bautawa, gare shi za su koma lokacin da suke cikin firgici da tashin hankali? Sun yi imani da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kuma sun yi imani gare shi, ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, za su koma lokacin da suka samu kansu cikin dagulewar lamarwa kamar yadda sahabbai suke yi. Allah ke cewa me za su mutane suna tsammanin wanda ya faɗi wannan kawai kalma ce da za ka faɗe ta a baki kuma a ƙyale ka, ba za a jarraba ka ba domin a tabbatar da gaske kake, ko kuwa kawai faɗa kai? Wa hum la yuftanun. Allah ke cewa mutane haka ne suke tsammani kawai su faɗi wannan kalmar, su yi wannan ƙudurin, kuma mu ƙyale su haka nan, ba za mu jarrabe su ba, ba za mu fitine su ba a rayuwa da abubuwa ga su nan burjik? Domin kalmar fitina, kalmar jarrabawa, kurmar kalma ce. Idan aka tashi maka fashin bakinta, za ta ɗauki dukkan wani nau'i na abin da jarrabawa ce ga ɗan adam. Kuma wannan fitinar za ta iya yiwa a fitina akan abin da kake so ne za a fitine ka da shi. Wani abin za a jarrabe ka, a fitine ka da wani abin da ya kasance ranka a matsayinka na ɗan adam, a matsayinka na mutum, a matsayinka na musulmi ba ka san shi. To dukkan wannan kalmar ta fitina ta ƙunshi waɗannan abubuwan. Allah ke cewa wa hum la yuftanun, su faɗe su ba za mu yi wannan ba. Allah ke cewa walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ce a ba sunnan mu haka take ba. Yace wallahi tabbas mun jarrabi al'ummatayya da suka shuɗe lokacin da suka yi ba da shelar cewar sun yi imani da Allah. Allah sai da ya jarrabe su, domin da nan ne zai tabbatar da cewar da gaske suka yi imanin nan, wannan kalmar da suka faɗe ta, faɗanta suka yi haka nan a baki, ko kuwa da gaske har a zuciyarsu haka ɗin ne. Wala ya'lamanna allazina sadaqu. Allah yana yin wannan ne dama galibi lokacin da aka shiga fitina, a lokacin ne ake gane wanda ya rungumi abu da gaskiya, a kuma lokacin ne ake gane wanda ya rungumi abu da ƙarya. Kisa ma ko a Hausawa muna akwai karin magana da ake faɗa, ba ka gane cikakken wanda yake ƙaunar ka, yake son ka, sai lokacin da ka shiga cikin fitina da tashin hankali. Abokin gaske shine lokacin da kake tsananin buƙatar ya ka maka taimako, ka shiga cikin zulumi, ka shiga cikin hakalin haƙaƙanikayi, baka da lafiya, talauci ko ƙaƙanikayi, bala'i da musiba da balahara sun rufe ka. A lokacin ne wanda ya zo ya tsaya tare da kai shi ne za ka tabbatar cewar wannan shi ne abokinka na gari. Amma ba wanda lokacin da kake cikin yalwa ba, kake cikin ragad min al'aish, kana fantamawa, kana abin da ka ga dama na lafiya da makamantansu, a nan gurin ba lallai ba ne maka gane wanda yake gaskiya da gaske yana tare da kai. To haka sunnar rayuwa take gabaki ɗaya. Kuma mu kan ma addinin mu na musulunci, wannan ita ce sunnar da addini ya karantar da mu. Allah yake cewa mun yi haka ne, muna jaraba al'ummatayya ne domin mu gane wane ne yake yin wannan addinin da gaskiya, wane ne yake tabbatar da cewar shi cikakken ahli sunna ne, wane ne zai iya tabbatar da cewar shi cikakken musulmi ne a lokacin da aka samu kai a irin wannan. Allah ke cewa walaqad fatanna alladhina min qabli wala ya'lamanna alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Domin Allah maɗaukaki yakan jarrabi mutane ya gane mai gaskiya da kuma ya gane wanda suke ƙarya, kawai furtawa suke da bakin su. Jihohinmu na arewa mun samu kanmu cikin musiba da tashin hankali, musamman na rashin tsaro, rashin firgici. Mun samu kanmu cikin firgici. Akwai yankuna da yawa na wannan jiha da suka samu irin wannan. Muna fata Allah suke yaye waɗannan abubuwa ga baki ɗayansu. To mu sani dama sunna ce ta Ubangiji kamar yadda muka faɗa.
Kuma mu sani cewar Allah Maɗaukaki yakan jarabe mu da abubuwa. Babban mafita a gurguje su ne abubuwa kamar haka. Na farko, ya kamata mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya kamata mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mu sani cewar dukkan musibun nan da muka shiga ƙaddarawa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Dama Allah Maɗaukaki ya riga ya ƙaddara cewar wannan fitintunin za su faru, kuma babu abin da ya isa ya ture su. Matuƙar Allah Maɗaukaki ya ƙaddara za su faru, to Allah Maɗaukaki ya ƙaddara sai sun faru nan. Babban abin da za mu yi shine me? Mu yi imani da wannan abin. Kada mu dinga ganin cewar wasu ne suka jawo mana wannan fitintunin. Kada mu dinga ganin cewar ai suka wane ko suka zane ko suka za su ne suka kaba. A'a, babban abin da za mu yi a matsayin mu na musulmi, mu yadda cewar kaddara ce. Dama Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara wannan musibar, irin wannan yanayin da za a shiga, wallahi sai mu shiga cikin shi. Allah yana gaya mana cewa Alqur'ani, ma asaba min musibatin.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه.
Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana, ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Babu wata musiba da za ta samu kowace irin al'ummatayya, babu wata musiba da za ta samu kowaɗanne irin mutane a ban ƙasa face mai illa bi iznillah. Wannan musibar ba zai yi ta same su ba sai da izinin Ubangiji. Mana Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya kaddara a cikin iliminsa dama cewar sai an samu kai a irin wannan yanayin. Menene amfanin wannan? Sanin wannan abun zai sa maka nutsuwa da kwanciyar hankali a matsayinka na musulmi. Kasancewar Allah Maɗaukakin Sarki ba tsanaka yayi ba, Allah Maɗaukakin Sarki ba ya ƙyale mu ba ne ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da wannan musibar, kuma ya saukar da ita ne saboda wata hikima. Kuma in Allah Maɗaukakin Sarki muka koma gare shi kyakkyawan komawa, zai ɗauke mana wannan musiba ɗin. Bisa ƙarshen ayar ko kuma cikon ayar yake cewa, wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, domin a haɗa maka alaƙa tsakanin imani da ƙaddara a wannan gurin, a kuma ƙara tabbatar maka bayan kayi wannan imani da ƙaddarar, abin da ake so shi ne imani da Allah ya ƙara ginuwa a cikin zuciyarka sakamakon imani da waccan ƙaddarar da kai. Isa ya faɗa, wa man yu'min billah, duk wanda ya imani ya yarda cewar Allah Maɗaukakin Sarki shi ne yake kadarta abubuwa ga bayi, shi ne yake hukunta su, shi ne yake sanya su lokacin da ya ga dama, kuma yana yin haka ne saboda wasu hikimomi nashi, to ya sani cewar tabbas wannan ya ɗauki hanyar da zai gina imani cikakke a cikin zuciyarsa. Isa Allah ya gaya mana wannan, wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Wannan abu na farko kenan mai matuƙar muhimmanci da ya kamata kowannen mu ya sani. Abu na biyu da yake taimaka, da zai taimaka gurin mu samu sauƙi aka game da wannan musiba da tashin hankali da muka samu kanmu a ciki, shine yin haƙuri. Bayan mun yi imani da cewar wannan ne, mun koma ga Allah, abu na biyu shine mu yi haƙuri, domin mu sani Allah Maɗaukakin Sarki dama ya riga ya gaya mana musibu za su samu, za mu samu kanmu a cikin hali na rashin jin daɗi da kuma na jin daɗi. Amma me abin da ake so lokacin da ka samu kanka a cikin hali na rashin jin daɗi shine ka yi haƙuri ka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah yana gaya mana, wala nabluwannakum bi shay'in
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المفلحون. وأولئك هم المهتدون.
Kaga a nan gurin wannan ayar, Allah Maɗaukakin Sarki yake jan hankalin dukkan wani musulmi mu'mini, yake gaya mana, wala nabluwannakum, wallahi tabbas sai mun jarrabe ku, bi shay'in minal khawfi wal ju'i, Sai mun jarabe ku da wani sashi na rashin tsaro, na rashin aminci. Sannan irin kama kaga kamar irin halin da muke ciki yanzu kenan. Sannan mai walju'i, da kuma fitina da musiba da jaraba ta yunwa, wa naqsin min al amwal, da kuma tawaya a game da dukiya, shine ma'ana talauci da ake ciki da makamantansu. Min al amwali wal anfusi, da kuma kashe-kashe. Za a zo a yi ta kashe-kashe, wanda ya kashe bai san menene dalilin da yasa ya kisan ba, wanda aka kashe bai san dalilin da yasa aka kashe shi ba. Duk irin waɗannan abubuwa Allah maɗaukaki ya riga ya gaya mana dama sai ya jarabe mu da su a ƙarshen wannan. Wal anfusi wath thamarat, haka kuma 'ya'yan itace da shuke-shuke za su zo su yi karanci. Yanzu muna samun kanmu damuna tana cikin yi, ruwa yana cikin sauka, sai a zo a nemi ruwa a rasa gabaki ɗaya. Abinci ya zo ya yanke, kayan marmari da mutane suke ji, suke jin daɗi, suke rayuwa da mu da dabbobi, duk gabaki ɗaya ya zo ya yi baya, ya zama yana da tsada da makamantan irin waɗannan abubuwa. Duk waɗannan suna ɗaya daga cikin nau'uka na me, na jarrabar da Allah Maɗaukakin Sarki da ma ya tabbatar mana sai ta same mu. Amma mai ƙarshe mai Allah yake faɗa? Yake cewa wa bashir sabirin. Dukkan da wannan jarabawa, nau'in jerin gwano na irin waɗannan jarrabobi da Allah Maɗaukakin Sarki zai mana, amma duk da haka da ya faɗa sai yake cewa me? Ku yi bushara ga masu yin haƙuri. Domin a nan gurin kaga wani abu ne ya gaya mana shi dimni a dunkule, cewar babban mafita idan aka jarabe ku da waɗancan abubuwan su ne me? Ku yi haƙuri. A nan mafitar take. Sai sha ya ce me? Ku yi wa masu yin bushara, ku yi wa masu yin haƙuri bushara lokacin da muka jarabe su da ɗaya daga cikin waɗancan abubuwan. Alladhina idza asabatuhum musiba, su wane ne waɗannan? Allah sai yake faɗa ke cewa to su ne waɗannan, su ne mutanen da idan muka jarabe su, Allah ya jarabe su da musiba, me za su ce? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za su koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba su da wani tsimi, ba su da dabara, ba su da komai, sun koma sun mayar da lamuransu ga baki ɗayansu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah yake cewa ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wannan a gurguje kenan. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci shine istighfari. Lalle ne ya zama wajibi al'umma gabaki ɗaya mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu yawaita tuba gare shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana jarraba al'umma, amma yawan istighfari yana ɗauke wannan musiba da tashin hankali da suke samu kansu. Allah yana ga mana walaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytan ma kanu ya'malun. Kaga a nan gurin Allah yake faɗa, ina ma da lokacin da muka jarrabi waɗancan al'ummatayya da kowane irin nau'in jarraba ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu, yake cewa tadarra'u, ina ma lokacin da muka jarrabe su nan sun koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, sun koma sun tuba gare shi, sun faɗi sun sa goshin su ƙasa, sun yi kuka, sun yi kuka bisa kurakuran da suke yi, mun nemi gafarar Ubangiji. Amma Allah yake cewa ina, ba haka suka yi ba. A lokacin da muka jarabe su ɗin nan ba su yi wannan abin ba, sai suka ci gaba da wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan sai ya ci gaba da ƙawata musu ayyukan da suke yi na barna, na fasadi. Dama Allah Madaukakin Sarki mai da manzo sallallahu yake faɗa, Allah baya saukar da musiba sai da wani zunubi da al'umma suke yi. Lokacin da zunubi yayi yawa a cikin al'umma, to Allah Madaukakin Sarki sai ya saukar da wata musiba domin me? Domin mu ja hankalinmu, mu kuka da kanmu, mu koma ga Allah Madaukakin Sarki. Abu na ƙarshe a gurguje a taƙaice shine ka gode wa Allah Madaukakin Sarki cewar wannan musiba da tashin hankalin nan bata shafi addinin ka ba. Wallahi duk musiba da za ta same mu a duniya, matuƙar bata shafi addinin mu da aqidar mu ba, wallahi ka gode wa Allah. Babban abu da za a maka shi, musibar da babu musibar da ta kai ta, shine a raba ka da addini. Musibar da ta fi kowace shine a raba ka da aqidarka. Kar wannan musibar da muka samu kanmu a cikinta ta zo ta raba mu da Allah Madaukakin Sarki. Kar wannan musibar ta raba mu da aqidan mu ta sunna da muke kanta. A koma ana wasu kulumboto ko wasu abubuwa wanda sai kasance ma anzalallahu biha min sultan. Imam Tabarani ya rawaito mana hadisi wanda zai nuna maka cewar mu ringa duk wata musiba za samu, mu ringa gabatar da addinin mu akan koma menene zai sami wani musiba. Imam Tabarani ya rawaito hadisin da Imam Anas radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito shi, da wasu ma daga cikin wannan sun rawaito shi. Matar da mata al-ansariya, lokacin da gazwatu Badr, gazwatu Uhud, aka kashe mijinta, aka kashe mahaifinta, aka kashe yan uwanta. Kaga duk wasu turaku a rayuwarta wanda mace dama ba ta dogara sai da miji, ko dai babanta ko dan uwanta ko kuma me, Ko wannan ɗinta. To duk an kashe mata waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Amma a lokacin nan babban abin da take tambaya, an zo an mata aka cewa ga ɗan uwanta an sami wannan ɗinsa, ya samu raunuka wanda ba lalle ba ne ya warke. Mahaifinta haka, mijinta haka. Buɗe bakinta abin da take tambaya, take cewa yaya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake? Aka ce manzan Allah sallam lafiya yake. A lokacin nan wata riwaya ta ce bata yadda ba wannan matar, sai da ta sa ta ce ku kama ni ku kai ni in ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ido na cikin nashi. Aka kai ta ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, buɗe bakinta take cewa kullul musibatu ba'daka jalal. Ce duk wata musiba da za ta samu, in dai kai kana nan a raye, to wannan musibar mai sauƙi ce ya manzan Allah. Wannan kaga yake nuna maka a nan gun duk musibar da za ta same mu a duniya, in dai bata shafi addinin mu ba, bata shafi aqidar mu ba, mu gode wa Allah madaukakin sarki, domin ita ce asarar da in kai ta wallahi baka da wani abin da zai maye maka ita duniya da lahira. Amma in dai kana tare da Allah, kana tare da addininka, kana tare da aqidarka ta musulunci, duk wani abin da zai same ka na musiba, insha Allah ta'ala mai wanyewa ne, mai kwaranyewa ne, kuma Allah zai yaye mana shi. Allah ba mu zaman lafiya, ya zawama mana da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, wannan ƙasa ta wannan jihohi namu da suke fama da wannan musiba da tashin hankali. Allah mana sarki ya kwaranye waɗannan musibu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.